Rahimahullahu ta'ala, wanda malami ne a nahiya ta aqida, ya yi rubuce-rubuce masu yawa. Yana cikin malamai waɗanda suka yi aiki wa aqidan salaf ƙwarai da gaske. Abubuwa da yawa da Ibnu Taymiyya zaka je yake kawowa ko ake zagin shi akai ko ake cin mutuncinsa akai, da yawa waɗanda suke zagin shi ko cin mutuncinsa, wato jahilci ne sa suke haka. In ba haka ba, duk abin da Ibnu Taymiyya ya kawo ko ya faɗa, za ka samu wani malami kafin shi da shekara 500 ya faɗe shi. To amma sun yana da jahilci, sai ka ji an ce ai Ibnu Taymiyya ya ce kaza. Amma da mutum zai koma ɗan baya kaɗan, zai iya samun wato magabata waɗanda suka tafi akan waɗannan maganganu da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Bal kawai da shine laifinsa shine yayi shari ya kawo a cikin littafansa. Akwai lokacin da wani maras kunya ya tashi, wato yake cewa Ibnu Taymiyya mujassimi ne, kaza kaza, a cikin wannan gari namu na Bauchi, kan cewa Ibnu Taymiyya shine ya ce Allah yana sama, yare ne na Taymiyawa, Ibnu Taymiyya shine yayi wa Allah jiki, mangano ire-iren wa'annan. Da muka tashi a lokacin za mu masa raddi, sai muka ce to ba za mu kawo maganan Ibnu Taymiyya ba a cikin duk dalilan da za mu kawo. Ba za mu kawo dalilan wani wanda ke da alaka da makarantar Ibnu Taymiyya ba. Misali ɗalibansa irin su Ibnu al-Qayyim, irin su Ibnu Kathir, irin su wato Zahabi, irin su Safadi da sauransu. Muka ce ba za mu kawo malami ko ɗaya wanda ke da alaka da Ibnu Taymiyya ba. Kai, bara ma mu kawo wani malami da wato ya mutu wanda bai kai shekara 100, bai kai shekara 1000 da mutuwa, muka ce ba za mu kawo shi ba. Muka ce duk malaman da za mu kawo wanda suka faɗi wannan maganar na shekara 1000 ne, wanda suka mutu shekara 1000. Da haka abubuwa da dama da shi wannan shehin malami Abul Abbas yake kawowa, za ka samu sharhi ne na aqidan salaf. Da haka dai wannan Ibnu Taymiyya yana cikin malaman da suka yi aiki wa aqida na salaf, suka fito da ita duniya, wato suka yi sharhinta. Wanda ita wannan aqida ta salaf ita ce aqida wanda ta kasance aslam wa ahkam, wato ita ce aqida wanda ta kasance mafi kuɓuta sannan mafi tsaruwa. Saboda da duk wani abu da za ka ɗauko ka jingina, wato ka haɗa salaf da 'yan yau, za ka samu bambancin kamar bambancin sama da ƙasa ne. Misali, idan ka ɗauki nahiya ta ilimi, idan ka je ka duba irin karatun da su wa'annan salaf namu suka yi, sai ga yanzu kamar ba wani malami a ban ƙasa. In ka duba irin karatun da suka yi, malami ne za ka ji wato ya tashi a gari kaza da raƙuminsa ko da dokinsa, wani ma da ƙafa ne. In ya shiga gari kaza, sai ya bi duk malaman garin nan. Idan ya gama da wannan malaman garin, ya fita gari kaza, ya fita, haka rayuwar shi zai kare. Shi yasa wa'annan manya-manyan littafan da muke gani na wa'annan malaman mun da kafa suka rubuta su. Yanzu misali, idan ka ɗauki Fathul Bari na Ibnu Hajar, kusan juzu'i 17, zama kawai yake faye salati wa Annabi ya fara sardin karatu. Amma ka je ka ɗauki Fathul Bari ka ga karatun da ke ciki. Irin littafin Fathul Bari da yanzu a ce wa malami ko ɗaliban ilimi ga littafai an ba ku ku haɗa Fathul Bari irin shi, ba za a iya zuwa da irin shi ba. Yasa Imamu Shaukani ke cewa la hijrata ba'da al-fath. To fa Ibnu Hajar fa shi ba wai dan can can baya ba ne ba shi, domin Ibnu Hajar ya mutu hijira na shekara 852. Kaga ai ba za a haɗa shi da wanda ya mutu misali hijira na shekara 200 da wani abu ba. Idan ka haura can sama ka samu irin su Tabari, Ibnu Jarir al-Tabari, wanda tafsirinsa malamai suke cewa da za a cire littafai daban-daban a nau'ukan ilmummuka, sai an cire littafai guda 20 a cikin tafsirin Tabari. Za a cire littafan nahawu, za a cire littafan balaga, za a cire littafan sarfu, littafan usulul fiqh, za a cire littafan fiqh, za a littafai kusan guda 20 a cikin tafsirin, kuma da kayan rubuta. Ka kenan yanzu idan aka zo aka haɗa iliminsa da namu, ba haɗi. Za ka ji wasu mahaukata suna cewa ai hum rijalun wa nahnu rijal, wai su maza ne, mu ma mazaje ne, wai ma'ana abin da za su faɗa mu ma za mu iya faɗa. Wallahi ƙarya ne. Tsarin ba ɗaya ba ne, ilimin ba ɗaya ba ne. Haka ne idan ka zo fahimta, za ka fahimta da namu da nasu ba ɗaya ba ne. Za a ga malami a wannan lokacin shi kaɗai zai ɗauki aya ɗaya ya ciro hukunce 1000 a ciki. Aya ɗaya Allah ya haska masa ya iya ciro hukunce 1000 a ciki. Ya ɗauki hadisi ɗaya Allah ya haska masa ya ciro hukunce-hukunce masu yawa a ciki. Wanda mu yanzu ba a samun irin haka. Ko da za a samun dai ba kaman can nasu ba.
Haka na abin da ya shafi son zuciya, son zuciyarsu yana da ƙaranci sama da namu. Yana da wannan lokacin kowane malami iya ijtihadin sa yake, iya ƙoƙarin sa yake, ƙoƙari yake ya dace da daidai. Amma yau son zuciya sun yawa kala kala. Akwai wanda zai zo ya fassara maka yara, za ka keɓance da shi ka ce, "Akar maka Allah, tsakaninka da Allah haka ayan nan take?" Wallahi shi kanshi zai ce ƙarya nake, son zuciya na kawai na abin nan. To amma su a wancan lokacin mene? Akwai ƙarancin son zuciya. Shi yasa ko da yaushe idan mun tashi sai mu ce alkitabu was sunna ala fahmi salafi salih, Qur'ani da sunna akan kuma fahimtan mazan jiya. Kana kawo wata fahimta sai mu ce, "To, salaf sun tafi akan haka?" Kana fassara wata aya ka fito da wata fahimta, sai mu tambaye ka, shin salaf sun tafi akan haka? Daga mun ji shashanci ne sai mu bar maka kayanka. To da za a koma kan fahimtar salaf, da abubuwa da yawa da ake na bidiyoyi na hayaniya da an yi watsi da shi. Idan da za a koma fahimtar salaf, wala ba za a yi bid'a ba. Saboda da salaf sun fi kowa kyamar bid'a, sun fi kowa nisantan bid'a, sun fi kowa gudun bid'a. Idan mun ce salaf ɗin fa ba wasu mutane ke bantattu ba ne. Fara lissafo annabin Allah. Duk lokacin da zan cewa salaf, fara lissafo annabin Allah, sahabbansa, ɗaliban sahabbansa, su ne tabi'ai, ɗaliban ɗaliban sahabbansa, atba'ut tabi'in, har ka sako annan manyan a'imma, a'immatul arba da muke da su guda, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal. Ka sako sam kan wato manyan malamai, su ne salaf. Idan ka tara wannan, bara ka samu ɗaya a cikinsu wanda ke da bid'a ko ta aiki ko ta aqida ba. Bara ka ɗauki ɗaya a cikinsu da zaka ci ai aqidansa akwai matsala a cikinta ba. A cikin wa'annan salaf qurunul mufaddala ɗin nan, ka ɗauko wani a cikin ce ai shi mai mummuna aqida ne, ya yaɗa mummuna aqida, babu a ciki. Zaka ji aqidan mene? Duk iri ɗaya ne. Da haka idan da za a koma fahimtar salaf, ba za a yi bid'a ba, bid'a babba ko karama. Yanzu masu maulidi, me yasa idan sun tashi ko su ba da labarin maulidi sukan ce ai sarki Abu Sa'idin shi ya fara? Wanda shi wannan sarki Abu Sa'idin kuma ya zo a karni kusan wato na shida ne. Kwanaki akwai wani bidiyo da ya ringa yawon wani malam biya na cewa ai shi wannan sarkin shi ya fara, ya yanka raƙuma guda kaza. Alhalin wannan sarkin fa a karni na shida ya mutu, wanda a lokacin annabin Allah ya jima a ƙasa, duk wasu mutanen kirki sun shige, sun shuɗe. Da haka idan da za a koma fahimtar salaf, yau ba za a yi bid'a ba. Amma babban abin da wato mutane muke shan wahala ake fito da fahimta kala-kala, wato shine rashin komawa fahimtar salaf. Yanzu ga wani shaidananci shi ma da ya fito, za ga an kawo matsala ta ilimi, ya kaji an ce ai akwai wato binciken kimiyya. In ka zo kana magana ma sai a ce ai yanzu kai wannan kimiyyan kai ba za ma a ɗauki maganan ka ba, na wannan kimiyyan za a ɗauka. Kaga wannan shi ma wallahi yaƙi da addinin musulunci. Yau idan muka ce mas'aloli za mu koma mu ɗauko su a binciken kimiyya, to da yawa ayoyin Qur'ani sai mun karyata su, hadisan annabin Allah da yawa sai mun karyata su. To amma shi Qur'ani da hadisi binciken kimiyya bin su yake, ba su suke bin shi ba. Yawwa, binciken kimiyya su suke bin shi, ba shi yake bin su ba. Da za a samu wasu masu binciken sararin samaniya, sai wani bincike su gano akan abin da ya shafi rana ko wata ko tauraro, ya saba wanda ya zo a Qur'ani da hadisi, sai mu musu watsi da kayan su. Amma mutum zai zo ce ai su suna da kayan bincike, sun je sun gani, kana haka ma ka zama arne, ka zama kafiri. Da haka shi binciken ke hatta yanzu akwai nau'in tafsiri da yake masa at-tafsirul ilmi, wanda kusan tafsiri ne na zamani, duk da an dan samu gurbudin shi a dan can baya, wanda malamai sun yadda irin wannan tafsirin wasu, amma da sharadi. Misali, a zuwa fassara ayoyin Qur'ani da wani abu da ya shahara na ilimi. Misali, ayoyin da suke bayani akan rana, a nemo wani bincike da aka yi akan rana ko sararin samaniya ko taurari, a fassara waɗannan ayoyin da shi. Akwai malaman da suka ce haramun ne, bai halatta irin wannan tafsirin ba. Amma akwai malaman da suka ce ya halatta, amma suka kawo sharadi. Suka ce na farko ya zamanto wannan bayanin fa bai saba wa fahimtar salaf ba. Idan aka kawo bayani na sararin samaniya a binciken kimiyya ya saba fahimtar salaf, sai a watsar wa ran nan wannan kayan su. Yanzu za ga a matsalan hoto sai a ce ai ga abin da ita kimiyya ta tabbatar. Da kai yanzu ba ma magana, kai bai ma dace ka ce ko kala kai ba. Saboda da ai ga kimiyya abin da ta tabbatar. Wai har ɗaliban ilimi ne suke faɗan wannan abin. Kaga ba wanda zai tafi da wannan sai wanda ya san bai fahimci addinin musulunci ba. Shi binciken kimiyya bin Qur'ani da hadisi yake yi. Ba wai Qur'ani da hadisi ne suke bin wato binciken kimiyya ba. Da haka dai komawa zuwa ga fahimtar salaf wato shine kuɓuta.
Indai za mu koma gurin salaf, ba za mu yi bid'a ba, ba za mu yi ƙungiya da kungiyanci ba, ba za mu yi duk wani nau'in sabo ba. Allah ya datar da mu. Da haka wannan malami namu Ibn Taymiyya ya iya ƙoƙari ya dawo da mutane wato kan fahimtar salaf. Musamman lokacinsa ya tarar da bidiyoyi kala-kala, ya tarar da manya-manyan shehunan bid'a wanda wasu ana bauta musu, wasu suna kira da a bauta musu. Ya tarar da baƙaƙen rikakkun ƴan shi'a, ya tarar da baƙaƙen falasifa. Sai za Ibn Taymiyya kusan ba wani ɓangaren da bai yi rubutu ba. Da aka taba abin da ya shafi Bible, wato Kiristoci suka taba musulunci, da Ibn Taymiyya ya riki da ya koma kamar wani tsohon tsohon pastor. Shine littafin Al-Jawabu Sahih liman baddala din al-Masih. In ka ji Ibn Taymiyya a littafin, kai ka ce wani tsohon pastor ne. Haka nan falasifa su ma da ya rikide ya koma cikin su, da yaran su ya amfani wato yi maganin su. Haka nan yan shi'a, ballantana kuma sufaye, su kan kusan su ne masu kasa a kai shi prison, a je a yi ƙarya a ce ai ya zagi wani, ai ya kafurta wani, ai ya soki gwamnati, ai da haka haka, wato har suka kai shi wato prison na ƙarshe wanda bai ma fita a ciki ba, kamar yadda muka bayani wancan shekarar. Idan ba a manta ba, kamar yadda na faɗa, mun yi darasi ɗaɗɗaya har darasi 12. Kenan yau muna cikin darasi na 13, wanda wancan darasin ina ga mun tsaya a ranar ashirin da wato 22, 24 ga watan 8 miladiya 2025, wanda ya daidai 1 ga watan, wato 3 ga watan 1, hijira na shekara 1446. Na wannan kenan. Idan ba a manta ba, ko kuma kafin mu shiga, waye zai ga mana a daidai ina muka tsaya? Na'am, a daidai ina muka tsaya? Waye zai ayatu maza? Ayatul kursi? La la, mun shige nan. Na'am, waye zai ga mana a daidai ina muka tsaya? Na'am.
قال تعالى: قد سمع الله قول
Tujadiluka fi zawjiha. Masha Allah, ahsant. Ga kyautar littafi Sharh Usul Salasa. Na'am, wannan a nan wato muka tsaya, a nan za mu tashi ce daidai. Ina ga a darasi na baya da muka ɗauka mun yi bayani akan wato ayoyi da suke tabbatar da wa Allah subhanahu wataala wato da sifa ta ido. Kamar yadda muka faɗa, muka ce Allah subhanahu wataala kowace sifa tashi da muka gani za mu tabbatar da ita yadda take, babu kautar da ma'anan, bila tahrifin wala ta'tilin wala tamthilin, ala haddi qawlihi ta'ala: laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kowace aya ta Allah subhanahu wataala da ta tabbata, kowace sifa, to mukan tabbatar da ita yadda take, Ahlus sunna wal jama'a. Ba mu bi ɓangaren jahamiya ba, ba mu bi ɓangaren mu'tazila ba, ba mu bi ɓangaren asha'ira ba, wanda yau asha'ira da yawa wato muna tare da su, har wasu a cikin Ahlus sunna wal jama'a sun ma ɗebi ra'ayin asha'irin ba su ma sani ba. To Ahlus sunna wal jama'a yin da sifa ta tabbata wa Allah subhanahu wataala haka muke tabbatar da ita, ba karkatar da ma'ana. Idan Allah ya ce yana da ido, kai tsaye mukan ce Allah yana da ido, amma a idon shi yake ba mu sani ba. Allah yana da hannu, Allah yana da hannu, ya hannunsa yake ba mu sani ba. Allah yana ji, mun yadda Allah yana ji, ya jin sa yake ba mu sani ba. Wannan shine tafarkin Ahlus sunna wal jama'a. Amma daga lokacin da kaji malami ya zo yana musu dungu na sifofin Ubangiji, misali Allah yana gani, ai gani wato gani sam'un bila sam, wai Allah yana ji ba tare da ji ba, basarun bila basarin, wai Allah yana gani ba tare da gani ba. To wannan ya fada layin yan bid'a, ya fada layin mu'awwila. Mu Ahlus sunna wal jama'a yin da sifan Allah ta tabbata haka muke tabbatar da ita. Da haka Malam Ibnu Taymiyya har yanzu bai ce mana ko kala ba, ruwan ayoyi kawai yake. In ba manta ba, duk darasin da muka ɗauka wancan shekarar Ibnu Taymiyya bai ce komai akai ba, kawai yake abin nan. To Ibnu Taymiyya ci gaba da kawo mana ayoyi, bayan ya sauka akan ayoyi kuma sai ya ci gaba da kawo mene? Hadisai. Bayan ya ci gaba da kawo hadisai, daga baya kuma sai fara ta'alikat nashi. Wannan wanda shi zai nuna maka Ahlus sunna wal jama'a dalili da hujja wato shine hanyar su. Duk abin da ka kawo a addini ba dalili ba hujja a ciki, hayaniya ne, wato ɓata lokaci ne. Da haka za mu tashi faɗa Allah subhanahu wataala da malam ya kawo qawluhu wa qawluhu: qad sami Allahu qawlan allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma Inna Allaha sami'un basir. Wa qawluhu ta'ala laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wa qawluhu am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Wa qawluhu innani ma'akuma asma'u wa ara. Wa qawluhu alam ya'lam bi anna Allaha yara. Wa qawluhu alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. Kusan wato waɗannan ayoyin za mu tashi ayin da take tabbatar wa Allah subhanahu wata'ala wato da ji. Sifan kamar nan malam zai fara kawo mana ayoyi da suke tabbatar wa Allah sifan ji. Kenan Allah subhanahu wata'ala yana ji. Wani irin ji? Ji wanda ya dace wato da zatinsa. Idan ka ce irin ji na, to mutum ya saki hanya, ya shiga layin mumathila masu kamanta Allah da bayinsa. Idan kuma ka kore ka ce a'a, ai dan adam ne mai ji, ba ji ake nufi ba, to nan kuma ka shiga layin mu'awwila, ka shiga layin mu'attila, ka saki hanya. Da haka wannan sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala, yana jiji wanda ya dace da zati da shi. Ibn Uthaymin, kafin mu shiga fassarar ayan, yake cewa wato ji da ake jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya kasu kashi biyu. Yace na farko akwai sam'un ya ta'allaqu bil masmu'at, wato ji wanda ke rataye da abubuwan da ake ji. In mu a yan adam ne sai mu ci abubuwan da ake ji da mene? Da kunne. Amma shi Allah subhanahu wata'ala ba wani dalili da ya nuna yana da kunne, amma dai ya ce yana ji. To sai mu yadda Allah yana ji, da me yake ji wallahu alam, ya jin sa yake ba mu sani ba. Amma ido lalle ya tabbata Allah yana da ido, kamar yadda darasin baya wato ya gabata. Allah subhanahu wataala ya tabbatar yana da ido, sai mu ce Allah yana da ido wanda ya dace da zatin sa. Da haka Ibn Usaymin yake cewa wato ji da ake jinginawa Allah ya kaso kashi biyu. Na farko samu ne ta'allaqu bil masmu'at, wato ji wanda ke da alaka da abubuwan da ake ji. Sai nau'i na biyu ya ce wa sam'un bi ma'ana al-istijaba, wai sai kuma wato ji wanda ke nufin wato amsawa. Ai akan ce sami Allahu du'a'ahu, misali sami Allahu du'a'ahu, kaga istajaba Allahu du'a'ahu, wato Allah ya ji addu'ansa, ma'ana Allah ya ansa masa wato addu'ansa. Sai nau'i na farko, Ibn Usaymin ya ce ya ƙara kasuwa kashi uku, wato ji wanda ke da ma'anan jin sauti, ya ce shi ma kuma ya kasa kashi uku. Yace na farko akwai ma yuqsadu bihi at-ta'yid, wato akwai jin da Allah subhanahu wataala yake nufi da shi wato ƙarfafawa. Ji yana nufin mun ji kuma za mu ƙarfafa, wato samu yuqsadu bihi at-ta'yid. Malai ya kawo mana misali dai za mu misali a gaba. Nau'i na biyu ma yuqsadu bihi at-tahdid, sam'un yuqsadu bihi at-tahdid, wato ji wanda amma ana nufin da wannan jin